Hakan kuma na saka kanshi rabin kanshi ciwo. A falon ta tarar da Anti Salamatu na ƙoƙarin ajiye abincin da ta fito da shi daga kicin akan dining ita da Shafa'atu mai aikinta. Wucewa ta ɗakinta kai tsaye ta yi wanka da ruwan ɗumi sosai kafin ta fito ta sanya jallabiya ta yi sallar magariba da aka yi. Suna hanya ta yi wa mijinta addu'a sosai cikin farin ciki da walwala tare da sabon cikinta ya dawo da duk wani farin ciki da take tunanin ta rasa. Don kuwa Dr. Khalil ɗinta ji take yi kamar ya dawo saboda ta samu abu mafi soyuwa daga gare sa. Shafa cikin da ta yi bayan ta miƙe ta zauna bakin gado, a hankali ta tuno da cikin ƙaryarsu wanda shauƙin abin a lokacin ya yi ta shigarsu ita da Dakta, ashe ita kaɗai za ta ƙarar da zuwa ranar. Idan namiji na haifa bai da sunan da ya wuce na mahaifinsa insha Allah. Wayar ta ce ta yi ringing, ta juya ta kalla screen ɗin wayar ta ga sunan Usi. Ta saki murmushi mai faɗi tana ɗaukar wayar. Kusan a tare suka ce, "Lallai ma." Dariya suka saki lokaci ɗaya jin bakin su ya zo ɗaya. Allah Usi, na kusa gaya wa kawu ya yafe wa 'yancin kai. Yanzu duk yinin yau sai yanzu kike kira na? Daɗina da ke masifa, ko numfashi ba za ki bari mutum ya sauke ba. Ya jikin to? Na yi waya da su kawu ya ce an sallame ki sun koma gida. Eh, da magariban nan na dawo. Amma na yi magana da kawu akan za ki koma gida saboda zai fi mana sauƙi har zuwa lokacin haihuwarki. Tunda ko haihuwa kika yi bana saka ran za su karɓa abin da aka haifa ɗin sai ya yi wayo sosai ko kuma idan za ki koma makaranta. Da gani har kawu Amatu karatu yanzu muke son ki yi. Numfashi ta sauke tare da gyara zamanta ta ce, "Usi, ni ma na so komawa gidan, sai dai kuma yana da wuya su bari na bar nan ɗin. Shi ya sa ma kawai na bari bayan haihuwar sai na koma gida, tunda ko ba komai ina haihuwa na fita daga takaba saboda dalilin zamana a nan ɗin. Amma dai kawu ya ce zai zo gobe za su yi magana da su Modibo. Idan sun bari ɗin zan koma gidan, idan kuma sun buƙaci na zauna har na fita takaban duk babu illa tunda dai lokacin zai zo." Numfashi ya sauke cikin nutsuwa ya ce, "To Allah ya sauke ki lafiya, shine fatanmu akan komai." Amin, ya furta a fili kafin suka shiga cikin zancen karatunsa da ya nisa. Yanzu gashi yana ba da himma sosai don tuni ya goge cikin masu ƙoƙarin makaranta. Da daddare Ummi da kanta ta zo ta yi musu fira har kusan ƙarfe 10 kafin ta tafi. Anti Zara dai ce bata sake gani ba sai washe gari, ana can ana saiwa da rabin rai. Washe garin ƙarfe 11 na rana kawu ya iso Zabira tare da Dr. Salman da ya je ya ɗauko sa akan maganar komawar Amatu gida. Dama su masu Modibo suna jiran saboda tun jiyan ma da Mahmud ya yi musu bayanin abin da kawun ya buƙata suka so zuwa har gida su same sa tun cikin daren, sai gashi ya ce zai zo a yau ɗin. Babban falon Andi suka isa inda Andin da Modibo ke jiran isowar kawun. Gidansu kawai Dr. Salman ya yi ficewarsa ya bar su suka fara tattauna. Cikin nutsuwa Andi ya kalli kawu zai fara magana sai ga MD ya shigo ba tare da ya san kawun ma na ciki ba. Cikin nutsuwarsa girmamawa ya gaida su tare da sanar da Modibo zai yi tafiya ne yau ta kama sa kuma zai kwana 2 kafin ya dawo. Kallonsa Andi ya cikin nazari har ya miƙe zai fice ya ce, "Mahmud, dawo ka zauna, magana za mu yi a kanka da ɗan uwanka marigayi tare da abin da ya bari." Mai da kallonsa ya kan kawu cikin nuna masa girma a matsayinsa na mahaifin 'yar da suke son a barta cikin zuri'ar ya ko ɗan da za ta haifa ya ce, "Malam Sale, tun jiya nake jin saƙonka bakin Mahmud. Da tun jiya muka so ganin ka, sai kuma dai muka bari yau ɗin tunda ka ce za ka zo ɗin akan maganar. To Malam Sale, mun ji zancenka a matsayinka na mahaifin Amatullah kuma ba mu katsi hanzarinka ba, amma maganar barin Amatullah kwata-kwata Zabira bata taso ba saboda ko ba komai dai ga rabon nan ya ratsa tsakani, kuma bayan hakan ma tun asali Zabira shi yasa ba a auren waje saboda irin hakan, duk da ƙaddara ce da babu mai gujewa, sai dai kuma tunda Amatullah ta shigo zuri'a me yasa ta fita don mijinta ya rasu bayan muna da wanda zai kare mutunci da haƙƙin iyali ga ɗan uwansa ko a yanzu da babu ran nasa? Malam Sale, kai uba ne, ba za ka so ‘yarka ta koma gabanka ta ɗora sabon zama na zawarci duk da Allah ne ya so haka, shi yasa muke fatan kai ma ka zaɓi barin ‘yarka a cikin killace cikin inuwar aure saɓanin komawarta gabanka. ‘Ya'yanmu idan mazajensu sun rasu suna fita ta gaba da Ƙanƙanin lokaci muke aurar da su ga 'yan uwa mafi kusanci da mazajensu saboda ɗorewa a cikin aure. Shi yasa ba alfahari ba, ba mu da tarin zawarawa a cikin zuri'a saboda zawarcin ba daɗi ne da shi ba. Maganar aure ga mai takabar da ke cikin takaba haramun ne, shi yasa ba za mu yi maganar auren Amatullah a yanzu ba, amma dai muna roƙonka a matsayinka na mahaifin Amatullah da ka bar ta a nan ta yi renon cikinta ta haihu. Bayan haihuwarta za mu nema wa ɗan uwan mijinta mafi kusanci a gare sa aurenta, wato Mahmud, wanda insha Allah a ranar sunan abin da ta haifa tare da raɗin suna za mu ɗaura musu aure insha Allah, idan har ka ba mu dama tare da kuma amincewa. Numfashi mai ƙarfi kawu ya fitar a fili tare da jinjina kai, saboda shi ma kamar yadda suka faɗa duk duniya babu uban da zai so ‘yarsa ta dawo gabansa ta zauna ta dasa sabon zaman zawarci sai a bisa ƙaddara. Ƙaddara ce ta saukar wa Ahmad, kuma dole sun karɓi hannu biyu, sai dai tunda ta samu wani ta yin auren gaskiya ba zai ƙi amincewa ba, tunda dama suna tunanin tattarawa ne su bar gidan su koma inda Amatun za ta fi sakewa da abin da za ta haifa. To tunda har mutanen nan na ƙaunarta har da ba sa iya barin ta fita wani gurin daban ta yi aure, babu abin da ya fi masa wannan, sai dai tunda ba halaccin maganar neman auren a kanta a yanzu zai tafi da ita still idan lokacin haihuwarta ya kusa, tunda za ta dawo daga baya. Aje numfashi ya tare da koro musu nasa bayanin bayan amincewarsa akan idan ta kusa haihuwa za ta koma gida ta haihu gaban uwarta. Ba wani dogon sharhi suka amince aka bar maganar akan babu wanda za a sanarwa yanda aka aje zancen sai bayan haihuwarta idan lokacin ɗaurin auren yayi. Komai bai iya cewa ba saboda zancen bai yi masa kama da zai yiwu ɗin ba idan har za a tambayi ra'ayinsu kafin ɗaurin auren idan lokaci yayi. Sallama ya yi musu tare da ‘yar godiya da bata kai cikinsa ba, ya fice yana duba agogon hannunsa saboda ya kusa lattin isa airport. Godiya kawu ya sake kafin ya sake gyara zama bayan fitar MD ya ce, to akwai 'yan burirrika da kuma kamar sharaɗi zance ko kuma dai na ce alfarma da muke nema bayan auren. Cikin jinjina kai Andi ya ce, muna sauraron ka Malam Sale. Allah ya sa mai dubuwa ce wannan alfarmar ko sharaɗin. Eh to gaskiya Amatu dai na sha'awa da kuma ra'ayin zurfafa karatun zamanin ta, wato na bokon nan. Ta jima da wannan burin, ba ma ita kaɗai ba, wannan buri na ne akan su tun suna yara gaskiya, sai dai kuma hali na rayuwa bai bari ta samu ilimin bokon ba sosai. Shi kansa mijinta Allah ya ji kansa kafin auren sa ya min alƙawarin barinta ta samu wadataccen ilimi bayan auren su, sai gashi Allah bai ba sa iko ba. Don haka nake bayar da wannan buƙatar ta barinta ta ilimantu a cikin boko, don shi na addinin ban da haufi a kanta, ta same sa yadda ya kamata insha Allah. Wannan shine buƙatata. Idan Mahmud da ku iyayensa za ku bata wannan damar to ina godiya da haka. Tsit suka yi suna nazartar zancen nasa saboda maganar haƙiƙanin gaskiya yaran su mata ba sa karatu a nan, musamman masu aure, saboda ƙasar mu na ɗaya daga cikin ƙasashe da ba su ɗauki mata da daraja ba idan an gan su suna yawon neman ilimi makaranta, musamman akan matan aure da aka fi buƙatar fasikanci da su a yanzu akan 'yan matan. Shi yasa suka zaɓi gwara su kai yaran su ƙasar da ba a san su ba su yi karatun su su dawo. Amma babbar matsala a nan ita ce ana maganar karatun Amatu ne bayan aure kuma har wata ƙasar. Muskutawa Modibo ya yi ya kalli Andi cikin nutsuwa ya ce, ina ga babu wata illa ko abin dubawa, musamman tun da shi Mahmud ɗin na da gida a can yawancin ƙasashen, sai ta zauna ma a can ɗin shikenan. Numfashi Andi ya kuma saukewa kafin ya jinjina kai ya ce ya kalli kawu ya ce, yanzu duk ba lokacin wannan ne ba, yanzu idan lokacin yayi duk za mu yi maganar insha Allahu. Sake gode wa juna suka yi tare da maganganu dangane da gadon da Khalil ya bari, shi dai kawu bai da ta ciwo. Haka dai suka kammala kafin aka kira Salman ta waya ya dawo ya ɗauke su don mai da su gida. A hankali ta sanya wa kanta haƙuri ta rungumi ƙaddarar rasuwar mijinta tare da rungumar abin da Allah ya bata, ta mai da hankali gurin renon cikinta, wanda kusan yanzu tsakanin ita da Ummi da Iyami da Anti Zara sai oga kwata-kwata MD Zabira ba a san wa ya fi ƙwallafawa cikin rai ba. Iyami tuni ta fara siyan robar wankan jariri da su kujerun zaunawa a kai a yi masa wanka, har ma da su kayan yajin abincin mai jego wanda kullum lissafinta kenan. Ummi ma kam tuni aka yi nisa gurin tariyar kayan jarirai har da su kayan wasansa. Anti Zara kuwa kayan mai jegon tafi mai da hankali gurin ɗan siya. Sai Oga MD Zabira wanda ya dame su ya shanye gurin tara Siyayyar kayan jarirai har wanda sai ya iya tafiya da gudu kafin ya yi amfani da su don sun fi ƙarfin jariri, wanda ɗaki guda ake tara kayan a cikin sashen Amatu.
Sannan kuma abu na biyu shine.